Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalina sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim ala aini zatika allazi tafaramihu jami'i wa ala alihi haqqa qadarihi wal miqdarihi al-azim. Shehanai da ainihin malamai da sharifa al'umman nabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wayya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala ga mu dai ɗauke da wani sirri babba bi iznillahi ta'ala. Sirri ne na wato sirri ne babba na Ummu Musa alaihi salam. Sirri ne na wato in dai ka yi sa rabuwa ake da talauci bi iznillahi ta'ala. Wallahi summa tallahi wannan sirrin ba don ma ya wato in wani in baka yi rantsuwan ba, baka gama gamsar da shi ba, to da ba sai mun yi rantsuwa ba. Mun jarraba mutane da yawa wannan sirri kuma alhamdulillahi babu abin da za mu ce don mun ga alkhairai da suka yi, kuma wallahi summa tallahi sun rabu da talaucin har abada. Wannan sirrin za mu kawo mu bayar bi iznillahi ta'ala, duk da sirrin yana nan da yawa. Kuma wannan sirri da kake gani na Ummu Musa yana da wato asalinsa, duk da sai a mana afuwa. Asalin wannan sirri, sirri ne na baban Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, Sheikh Abdullahi Inyas radiyallahu anhu. To sai ya zama na jikokin Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, jikokin Shehu sun wato amshi wannan sirri kuma sun gada kenan, afuwa. Sannan kuma duk wanda ya yi a cikinsu wallahi summa tallahi rabuwa ake da babu. Kuma da yawa daga cikin almajirai an gwaggwada sirrin an ga alfanun shi. Sirri ne mai girma, sirri ne babba, don in kai almajiri ne ko kai malami ko kai sharifi ko kai shehi ne babba, in har jalabi fa bai ratsa ka ba, baka yi jalabi ba, baka yi jalabi ba har jalabin ta zama jalabi a jikinka ba, to wallahi bara a rabu da wahala ba. Tunda wannan al'ada ne na ilimi, ko in ce al'ada ne na malamai magada annaba, za ka gansu suna fama, ana fama da wahala, ana fama. To so da yawa yawanci malami in zunzurutun karatun ya riƙe da sauransu, to kaso cikin 100, kaso a cikin kaso 100 dai za ka samu 80 duk wahala ake sha. Amma duk wanda yake riƙe jalabi, askar nashi na jalabai, wasu suruka yana da za ga komai na sake masa, yana samun yanda zai yi. Tunda daman su malamai magada annabawa ne, kuma su in an ce ma kai magajin annabi ne, ka san duniya ba naka ba ne, a lahira ne can rabon take. To wayannan suruka don Allah kada a yi wasa da su. Wallahi surukan da muke kawo wannan, kun san hidiman da muke wasu mu samu. Akwai wani littafi fa da na saya guda ɗaya, wanda a ciki kan ma cikin wannan littafin in na fara kawo muku surukanta, to wataƙila to ban san yaya mutane ma za su zama ba wajen samun duniya bi iznillahi ta'ala. Don kowane sirri ɗaya a cikinta na ciro na bayar mutum yayi, wallahi zai yi mamakin gaske wajen samun fatahi. Don za ku ga nan littafin, wannan littafin ta kai naira wajen 50,000 haka na bayar na karɓo ta daga wata ƙasa ma, wanda ɓoyewa suke, sun hana ma a buga littafin bare a fitar kasuwa. Akwai wata littafi da ma sai ta kai 400,000 ake samun ta, saboda muhimman surukanta. Asalin malaman da sun tanadi suruka manya a ciki sun ɓoye saboda sun bar wa 'yan baya. Sai ya zama na mutane a zamanin mun nan mutane sai a hankali. Malaman Allah ya sa musu hasada da wasu abubuwa, suka yi ta cire suruka masu kyawawan suka ɓaɓɓoye.
Aka bar sirrukan da a'a mallakan miji, mallakan mata, mallakan budurwa, ya za a yi ka samu ₦100, ya za a yi ka samu 200, irin wannan sirruka ƙananan suka bari. A kasuwa yake ta yawo da kuma hannun almajirai. Da wahala ka ga almajiri yana da sirrin da sunan Allahn da yake da yaƙini a kanta, duk wani buƙatar da aka zo mata sai dai in bai ɗaga aka zo mai da shi, sai dai in bai ɗaga ta jawo. Da wuya ka samu irin wannan, babu. To dalilin haka yasa wallahi wasu sirrukan da muke fitowa mu bayar, wallahi wahala muke kafin mu samu. To amma saboda a sabon a bayar abu ne wato mai alkhairi, ko bayan baka raye za a ma addu'a, duk wanda ya amfani da shi ya tuna ka, to za ka ji yana kai Allah ya wani albarka, Allah ya ji ƙanshi in yana raye, Allah ya masa kaza, Allah ya masa kaza. Don ire-iren sirrukan nan akwai malamin mu ma Sheikh Hussein Bakar, Allah ya ƙara, Allah ya masa rahama, wanda a kuma littafinsa da ya rubuta wallahi wata sirri ma yake faɗa, sai da ya ba da shanaye fa 19, shanaye manya ƙosassu, wanda kamar misali a ce ma bujumaye, wanda a yanzu ina ga sun kai 500,000, sai da ya ba da irin su guda tara, guda 19, tukunna aka ɗau sirrin guda ɗaya aka ba sa. Kuma a littafin bai ma faɗi wace sirri ba ne, kawai ya tuna ya nuna mutane fa abun nan fa ana yi ne don Allah, to don haka kowa ya tsarkake niyyansa, duk abun da za ka yi ka sa Allah a ciki. Kuma wannan harka na asrar da kake ganin ta nan, harka ne wanda tun kakannin kakannin kakanninmu ana yi. In ka ji suwa ma suka assaso ta, ta ya aka ciro ta, ta ya aka dinga tasrifin ta take ta jujjuyawa, za ka ji ai wasu kan ma annabawa ne, wasu a ciki ma waliyyai ne, wanda kana taɓa su take Allah zai maka rai. To a gurguje kada mu cika ku da surutu, sirrukan kala biyu muke so mu bayar, wanda duka kusan za mu ce barka da sallah ne insha Allahu, kala biyu zuwa uku insha Allahu. Bari mu fara da wato sirrin ƙahariya. Sirri ne wato na wato ya ƙaharu, ko kuma mu ce alƙaharu. Sirri ne wanda ake amfani da shi ta wurare da dama. Idan misali kuɗi kake so ka samu a wajen wani attajiri mai kuɗi, wanda wani ma babanka ne, wani ma ɗan uwanka ne, wanda kana yana da halin ya taimaka ma, amma ina saboda maƙo yaƙi. To ga hanyar da za a yi bi'iznillahi ta'ala za a samu dacewa, duk da yana da wahala. To amma aka yi sa za a dace. Eh, in aka yi sa za a dace bi'iznillahi ta'ala. Ko kuma a'a, aure kake nema amma abun ya yi ƙarfi daga gun iyayen matan ko daga gun matan ko ma daga ina ne, ko kuma a'a kuɗin aure ake nema, ko kuɗin sayen gida ne, ko kuɗin da za ka samu babban jari ka yi sana'a ne, ko daga Allah ne, kana so Allah ya ma dalili wani ya baka. To duka wannan sirrin a yi yaƙini ‘yan uwa, a yi yaƙini a yi wannan sirrin, don yaƙini yana rashin yaƙini akan sirri to yana lalata mana surrukoki, kuma yana lalata mana addu'o'i ma gaba ɗaya zan ce insha Allah. Sai ka ba da sirri da yaƙinin kuma kai ka jarraba, amma wani in ya sai ga ya ce ma wallahi ya yi ya yi amma bai dace ba, sai yana tunanin ko kai ne baka bayar ba, bai san matsalan daga wajensa ba ne. To a gurguje wannan hatimi da ake gani na ƙaharu, wannan murabba'i na ƙaharu wanda aka buɗe tsakiyar shi mai rijiyar nan, to a ciki za ka sa buƙata. Eh, a ciki za ka sa buƙata kowane iri kake da shi, ma kuɗi ne a ciki za ka rubuta adadi da sunan wanda kake so ka karɓa. In ma wani buƙatan aure ne ka sa sunan waɗanda suka ƙi, in ma gida ne ka saka kawai gida, in kuma kulliyan jalabi ne gaba ɗaya sai ka ainihin wato rubuta almalu wa almalu wannasu, sai kuma ka rubuta 5995. Shikenan kai wannan rubutu. To hatimin idan ana rubuta shi ne Akan takarda, akan takarda insha Allah ake rubuta hatimi. Kuma sai ka rubuta fa ya ƙaharu, sai ka rubuta ya ƙaharu ƙafa 306 akan takarda. A ƙasan takardar ne sai ka rubuta wannan hatimi da buƙatan ka a ciki, kuma da yanda aka sa ƙaharu a gefe-gefen hatimi huɗun nan, to shi ma haka za ka sa. Sannan za ka samu kafuru, ina ga kafuru, an san kafuru, ba kafuru ba fa, kafuru. Sai ka daddaka shi ka zuba a tsakiyar hatimi, sai ka yi laya. Idan ka yi laya sai ka je maƙabarta ka samu itace ko bishiya na maƙabarta, ko wani abu, ko wani dai babban bishiya ko wani iri. To a ƙasan bishiya na wannan cikin maƙabarta, a ƙasanta za ka wato binne wannan laya. Za ka tona ƙasanta ka sa layan ka binne shi kenan ka fito. Sai aiki kai kuma aiki ya rage maka. Shi ne za ka yi wuridin in buƙatan ka ƙarami ce, to za ka yi wuridin ya ƙaharu, ya ƙaharu, ya ƙaharu ƙafa dubu wato 70, 70,000, adadin kun babba kenan, 70,000. Idan kuma babban buƙata ne sai ka yi adadin anbiya, shi ne 100,000 da 20,000 da 4,000, 124,000 za ka yi wuridin. Allah ya sa an fahimce ni, 124,000 za ka yi wuridin. To wallahi in dai ka yi wannan adadin, sannan duk bayan 1,000, duk bayan 1,000 fa za ka ambaci buƙatanka. Duk bayan ƙafa 1,000 da kai za ka ambaci buƙatan. Amma 70,000 ɗin za ka yi, in ma dubu wato, in ma 100,000 da 20,000 da 4,000 za ka yi, to kowane 1,000 idan ka yi za ka ambaci buƙatanka. Bi'iznillahi ta'ala, wallahi buƙatan da gaggawa. In mutum ne ya kai wa, a rikice zai zo ya baka wannan abu da kake buƙata, kowane iri, bi'iznillahi ta'ala. To sai kuma sirri na gaba da za mu ba da shine na istighfari. Sirrin istighfari dama mun yi magana, za mu ɗan kakkawo sirrin kan istighfari daban-daban, saboda yanayi na wato rayuwar yanzu nan ne sai a hankali. Zunubai ya mana yawa, zunubai ma ya yi yawa a duniya. To abubuwa shi yasa kullum yake daɗa canza mana, kullum abun da muka fi ƙarfi sai ka ga abun mamaki ya fi ƙarfin mu. To Allah ya sa mu fi ƙarfinsa, nesa ba kusa ba. To shi wannan sirri da zan yi bayaninsa, sirri ne wato ana yin sa na tsawon kwana 10 ne. Ana yin aikin ne na tsawon kwana 10 kuma aikin shi ne ka gabatar da miftahul amali, ka gabatar da miftahul amali, za ka wato shiga aikin nan. A kowane rana za ka karanta shi istighfarin ƙafa 1,000, na'am, 12,100, dubu, na'am, afuwa, dubu za ka karanta shi gaba ɗaya. Adadin da ake so ka samu a kwana wato 10 shine 100,000 da 20,000 da 4,000. To abin da za ka karanta a kowane rana zai kasance 1,100, 12,400 kenan, insha Allahu ta'ala. Kuma ana fara aikin ranan wato yaumil isnaini, ranar Litinin na farkon wata. Litinin na farkon wata, kamar misali a ce wannan wata da ya kama na Shawwal ɗin nan, misali in jiya ɗaya yau biyu, to jiya meye ne? Litinin ko jiya Litinin muka yi sallah, to kun ga Litinin na farkon wata kenan. To babu hali sai dai wani wata ka jira. Tunda yanzu nake ba da sirri, sai wani wata Litinin na farkon wata. To a wannan Litinin ɗin Za ka wato karanta, za ka karanta kafa, za ka shiga wannan aikin shine. Kuma sannan a ƙarshen aikin, kowane rana idan ka yi aikin a ƙarshen, za ka rufe da wuridin shine za ka rufe da wuridin astaghfirullahul azim as-sari'u al-basidu ar-rahmanu mu'di. Astaghfirullahu sari'u albasidu ar-rahmanu mu'di. Astaghfirullahu as-sari'u albasidu ar-rahmanu mu'di kafa 100 a kowane rana. To bayan ka yi miftahul amali shine za ka karanta ya Allahu ya Allahu ya Allahu kafa 20 da kafa 62, sai kuma karanta astaghfirullahu astaghfirullahu kafa 1,100 da dubu wato 12,400. Sai a wannan ranar ya ka rufe da wannan addu'an da muka faɗa na istighfar zuwa muɗin kafa 100. Sai kuma rana na biyu za ka karanta ya Allahu kafa 64, sai kuma karanta astaghfirullahu kafa 12,400. Sai kuma rana na uku za ka karanta ya Allahu kafa 66, sannan kuma sai ka karanta astaghfirullahu kafa 120, kafa 12,400. Sannan sai kuma rana na huɗu za ka karanta ya Allahu kafa 68, sai kuma karanta astaghfirullahu kafa 12,400. Sannan kuma sai rana na biyar za ka karanta wato ya Allahu kafa 70, ya Allahu kafa 70, sai astaghfirullahu kafa 100, in kafa 12,400. Sai kuma wato rana na shida za ka karanta ya Allahu kafa 62, sannan sai ka karanta astaghfirullahu kafa 12,400. Sannan sai rana na bakwai za ka karanta ya Allahu kafa 64, sannan sai astaghfirullahu kafa 120, in kafa 12,400. Sannan kuma sai rana na takwas za ka karanta ya Allahu kafa 66, sai astaghfirullahu kafa 12,400. Sannan kuma sai rana wato na tara za ka karanta ya Allahu kafa 68, sai kuma karanta astaghfirullahu kafa 12,400. Sannan sai rana na goma za ka karanta ya Allahu kafa 70, sai astaghfirullahu kafa 12,400. To bayan ka kammala wannan zikirin kenan na ranaku goma gaba ɗaya, sai kuma ka karanta faƙultu astaghfiru rabbakum zuwa ƙarshen ayan anhara kenan, ƙarshen ayan. Sai kuma ka yi salati ga Annabi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim kafa 100. To bi iznillahi ta'ala duk wanda ya wannan aikin fa'idar na istighfari, a jikinsa zai ga alamu, a zuciyansa zai ga alamun cewa Allah ya masa gafara, kuma Allah zai cika shi da arziki, zai buɗe mai hanyoyi, tun da daman kamar yadda ayan istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran zuwa ƙarshe ta ƙunsa. In ka duba fassaranta za ka gani, in kuka roƙe ni gafara zan yafe muku, kuma in azurta ku da ruwa da ‘ya'ya da dai sauransu insha Allahu ta'ala. To sai dai a gurguje sai mu je sirri na gaba, wanda shine sirrin Ummu Musa da muka yi magana, wanda sirri ne babba insha Allah, ‘yan uwa kada a yi wasa da ita. To fa'ida na wato tafdilu Tafdil wanda yake buƙatan waton samun dukiya na duniya daga Allah, to ya karanta wannan, ya ambaci wannan sirri, wannan ismi na Ummu Musa, shine wato gashi nan, ya wato ya marhuma, ya marhuma, ya marhuma, ya marhuma, ya marhuma, ya marhuma, ya marhuma ƙafa 6666, tare da wannan ayan Ƙur'ani shine walan tarda anka, gashi nan dai zuwa ƙarshe ayan, sai a mana afuwa ba wasali insha Allahu ta'ala. Zuwa ƙarshe. Za a karanta ayan ƙafa 66. Ƙafa 66, afuwan, ƙafa 99. Sannan kuma sai kuma a sake wato karanta, ok, afuwan, idan shi ya marhamu, ya marhamu ƙaramin adadi ka karanta, wato 1211, to sai ka karanta shi wannan aya na Ƙur'ani, wala yantar da ankal yahudu ne ko wala nasara hatta tatabi'a millatahum. Ina ga shine ayan insha Allahu. To zaka karanta shi ƙafa wato 60 da 90 da, idan ƙaramin adadi ka karanta ya marhamun kenan, za ka ya marhuma, idan ƙaramin adadi ka karanta shi, to za ka karanta shi wannan ayan ƙafa 66. Amma in kuma babban adadi ka karanta shi, to za ka karanta ayan kuma ƙafa 66. Sannan ana karanta shi ne a cikin wato a cikin dare da kuma rana insha Allahu. To amma a cikin riyada za ka keɓe kanka kenan, ko ka shiga halwa haka, to a ciki ake yin wuridin. Kuma ana aikin ne, sharaɗinsa ana aikinsa zuwa kwana 7. Za ka shiga aikin kuma da miski, wato turaren miski, da kuma wato turaren zafaran, da kuma ma'uwardi. To bi iznillahi ta'ala har ka haɗa wa'innan ne, su ne za ka na shashafawa a jikinka a aikin zuwa kwana 7. To wallahi in dai kai wannan, za ka ga zuwan mutane yadda ka san turo su ake, kamar garke garke haka za su na dandazo wajen zuwa wajenka da dukiya suna kawo maka akan buƙatunsu da samun abinci. Sannan huɗuban da za ka yi na wannan aiki shine: Allahumma inni as'aluka anta jalabli bani adama wa banati hawwa'a ma amwalihi bijahi Yuhanidu bintu Karshishin Halba'u bintu Ragaba'u wa Umaru binu Mudmahib hiya min mashar shaiku fartakihin Haikata bintu Yuhanidu walawai bintu Farshishin wa Karshishin wayar wa Karshishin wayar katu Waladi yuladu shuqabitu yuqabitu shuqabidu uraihata hayyanan Ummu Musa. To ana karanta addu'an ne kafa, ana karanta shi kafa 33. Sannan ana rubuta shi ma kafa 33. Sannan wannan sakandamin shi ma ana karanta shi a halwan, shi ne hailalalu kashu ɗahalu kalala kalala, hailalalu kashu ɗahalu kalala kalala. Ana karanta shi shi ma ƙafa wato ƙafa 158, amma ana haɗa shi da Yohanidu. In ka ce hailalalu kashu ɗa halu kalala kalala Yohanidu, to ƙafa 158 ake karanta shi. Sannan kuma da wannan sunan Allah na Amlahala Mahudu, Amlahala Mahudu shi ma ana karanta shi 158. Sannan kuma shi ma ana karanta Allahiya Haihaihumu, ƙafa Allahiya Haihaihumu ko kuma Allahiya Haihaihuma 158. Sannan karanta Salatul Fati shi ma 158. To wallahi za a ga abun mamaki na wajen fatahi, za a ga abun mamaki na wajen fatahi da kuma wato buɗe ƙofofin alkhairai daban-daban da taskoki, dukiya daban-daban za ka samu bi iznillahi ta'ala in kai wannan sirri. Kuma Allah ya sa kun fahimci yadda na karanta shi insha Allahu. Sannan hailalalu ɗin nan, wannan sandan da Yohanidun nan, shi hailalalun za ka rubuta shi ƙafa 1122. Sannan Yohanidu shi ma za ka rubuta shi 1122. Sannan za ka rubuta wato Amlahala Mahudu shi ma 1500, 1122. Sannan za ka rubuta Allahiya Haihumu shi ma 1122. Sannan za ka rubuta wato huɗuban nan, duka za mu ɗaura kan bidiyon. Huɗuban za ka rubuta shi ƙafa 66 ko kuma ƙafa 7, na'am afuwa, ƙafa 7 za ka rubuta shi, ko kuma ka rubuta shi ƙafa 33. Sannan za ka rubuta shi wannan musallasi shi ma kamar yadda yake nan, za ka rubuta shi shi ma, amma akan allon azurfa ake rubuta shi. Sirri ne fa babba, shi yasa kuka rubuta sirrin tafdil, ana tasrifi da wannan sirrin, to amma na jalabin kawai zan bayar saboda tasrifi yana da wahala insha Allah. To na jalabin kenan wannan, za ka rubuta shi wannan hatimin musallasin a allon azurfa sai ka wanke. Sannan gaba ɗaya abubuwan da muka ce a rubuta nan inda hali su ma ka rubuta su allon azurfa. To su ne idan ka wanke za ka zuba wannan turaruka uku da muka faɗa, miski, zafaran, ma'uwardi, sai ka cakuɗa su. To su ne duk ranar da za ka yi aiki a cikin riyadan ko halwa sai ka ɗan yi wanka da su, amma kar yana gudu, ka shafa jikinka ko ina. Wallahi summa tallahi wa bi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, in kai wannan sirri wallahi ka yi yaƙini a ranka ka rabu da talauci har abada, kuma wallahi ka rabu da shi kenan. Ka rabu da talauci har abada, kuma wallahi ka rabu da shi. Kada a yi wasa da wannan sirrin. Duk wanda Allah ya ba dama ya ajiye duk wasu suruka da zai yi ƙoƙari ya wannan na kwana 7 ya zuba wa sarautan Allah ido. Asalinsa sirri ne na baban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Jikokinsa Sisawa suka gada. Kada a manta, sirri ne babba, wallahi kada a yi wasa da sirrin Kumɗiyu, kada a yi wasa da sirrin Ummu Musa. To bayan ka rubuta su, kuma bayan wancan zikiri-zikiri da muka ambata, to a ƙarshe kuma akwai su zikiri da za ka yi na ɗalasimai guda uku su ma, su kuma 1111 za ka yi, 1111. Zikiri na farko shine ajishashun bashikafat, ajishashun bashikafat, ajishashun bashikafat. Sannan kuma ismi na biyu shine za ka karanta aji kafasat, aji kafasat, aji kafasat, shi ma za ka karanta shi 1111. Sannan kuma ka karanta amlaha mahudu, amlaha mahudu, shi ma 1111. Intaha. To ƙarshen sirrin kenan. To wallahi ƴan uwa, kada a yi wasa da wannan sirri. Muna ƙara jaddadawa, sirri ne muhimmi, ingantacce, sahihi wanda muka yarda da shi. Wallahi summa tallahi, ka yi wannan sirrin, ka yi yaƙini, wallahi ka rabu da talauci ko kai waye ne. Masha Allahu. To anan za mu dakata ƴan uwa, kada a manta da mana liking da sharing. Sannan kai baƙo ne a wannan channel ɗin, muna so ka danna mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, saboda duk lokacin da muka ɗaura wani sirri a ainihin sanar da kai. Sannan bayan haka ƴan uwa, kar a manta mana ana samun ingantattun zobuna wanda muka haɗa na jalabai, na dafa'ai, na ifɗali sihir, na ɗaukaka, na farin jini da dai sauransu. Sannan muna kar a manta da sabulunmu na mayu da iska da hayaƙinsa da mai sabulun jalfu da man jalfu da hayaƙin jalfu, suna da muhimmanci wajen dafa'i. Kada a manta da wato magunguna da muke sayarwa kama gefen mata, ko muna ba da magunguna da ya shafi cututtuka da yake addaban mutane yau da kullum bi'iznillahi ta'ala, da gefen matsala na auratayya tsakanin miji da mata baya gamsar da ita. To duka wannan muna bayarwa sahihai, kuma mun haɗa mun bayar, an ce alhamdulillahi, duk mun jarraba, shi yasa muke faɗa insha Allah. To duk kowa yake buƙata zai iya tuntuɓar mu bi'iznillahi ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalam.